Alamomi 10 da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ambata na alamar tashin kiyama. Daga cikin wannan alamomi akwai dushewan hasken rana, suna daga cikin manya-manyan alamomi guda 10, banda ƙanana, 10 ne da aka ambata. In suka auku, to kiyama za ta tsayu. To wannan tana daga cikin alamomin da ake gane tsayuwan tashin alkiyama. Shi yasa duk lokacin da aka samu dushewan hasken rana ko dushewan hasken wata, to dukkan musulmai suna cikin wato dawara a wannan lokacin. Sai sun ga wannan hasken ya gushe, duhun ya gushe, haskensa ya dawo, sannan sai hankalinsu ya dawo jiki, saboda sanin abin da zai iya biyowa baya. Allah subhanahu wata'ala ya cewa cikin halittar sammai da ƙasai da jujjuya rana da wata da dare, dare da rana, suna daga cikin ayoyi ne na Allah subhanahu wata'ala, amma ga ma'abuta hankula. Wayannan akwai abin da suke karantarwa, shi yasa aka ce suna daga cikin me ayoyi, ai suna daga cikin wasu alamomi ne na Allah subhanahu wata'ala. Akwai abin da suke karantarwa, amma ga ma'abuta hankula. Wannan haka zo cikin suratul Ali Imran aya ta 190. Sannan a cikin suratul Nur Allah subhanahu wata'ala ce shi ke jujjuya dare da yini. Cikin jujjuya dare da yinin nan akwai abin lura, amma ga ma'abuta basira wanda suke da hangen nesa. Tafiyan dare da yini nan, jujjuyawa da ake yi, akwai abin lura ciki. Wannan haka zo cikin suratul Nur aya ta 44. Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin suratul Furqan, ya ce shine wanda ke sanya dare ya zamanto muku tufafi. Dare ya zanto tufafi, ya zanto lokacin hutu ne, bacci ya zanto lokacin hutu ne. Sannan sai ya sanya muku rana. Ɗaya daga cikin darussan da za ku fuskanta gaba shine tashin alkiyama. Bayan kun kwanta kun yi bacci, ƙaramin mutuwa kenan, sai kuma da safe sai Allah sai ya tada ku. Da wannan za ku gane cewa in aka mutu za a sake tashi, tunda an yi ana gwada muku ƙanana, babban na zuwa. A kwanta bacci, an yi ƙaramar mutuwa. In aka tashi kuma, to an yi ƙaramar tashin kiyama, sai kowa ya fita kuma ya je nemi abin da zai ci kamin babban ya zo. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ambace haka ne a cikin suratul Furqan, ya ce shi ke sanya muku dare da yini, dukkansu ga wanda yake buƙatan ya tuna Allah ya wa'azantu, to wannan dare da yini za ya sa shi ya dinga tuna Allah ya wa'azantu. Ko wanda yake buƙatan ya gode ma Allah bisa ga rayuwa da dukiya da wadata da Allah ya bashi, ya ji daɗi yake bauta ma Allah. Ya ku bayan Allah, abin lura nan shine dare da yini, wato rana da wata, dukkansu ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala wadda ke gwada cikar kudurar Allah da kuma cikar hikimar Allah da kuma cikin rahamar Allah ga bayinsa. Idan ka dubi girman su, girman wata, ko ka dubi girman rana, ka dubi tsarin da suke kai, za ka fahimci cewa lalle Allah yana da cikar kudura, cikakkiyar kudura. Sannan in ka dubi tafiyar da suke yi, tafiyar wata ko tafiyar wato rana, da kuma abin da ke faruwa cikin su na duhu, na dushewa, wannan ko da ya zan hasken gaba ki ya tafi, koko ya zan wani ɓangare daga cikin wato hasken ya tafi, wannan shi ake ce ma dushewan hasken rana ko hasken wata, yana faruwa ne shi kansa da izinin Allah subhanahu wataala. Allah na yi haka ne don ya tsoratar da bayinsa, don bayi su tuba zuwa ga Allah, su nemi gafarar Allah, sannan su bauta ma Allah nan shi kaɗai, kasu gama shi da kowa gurin bauta, sannan su girmama Allah nan. Idan aka ce kusuf, wannan shi kalmar kusuf ko abin da ke faruwa na kusufi ba sabon abu ba ne, a'a, wannan ya auku ga zamanin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tunda dai ya auku ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya faɗa mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In har ya faru ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle muna da abin koyi mai kyau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ji in hakan ya faru, shin tika tituna za mu yi muna ihu muna kabbara, ko me ya kamata mu yi? Sai mu dubi yadda Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Domin saba ma haka yana nuna kamar Annabi ya yi ha'inci.
Annabi bai cika addini ba, mutanen da suke yanzu su za su cika addinin nan ta hanyar saba makarantar sau Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma Allah ya cika addini, Annabi kuma ya zanto shine annabin ƙarshe, ya wato ya mika saƙon da aka bashi, bai ha'inci ba, to ba za a samu gyara ba cikin wannan addinin musulunci ya riga ya kammala. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu dushewan hasken rana ko hasken wata. Wannan ba sabon abu ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi fa rana da wata, ya duk da lamirin rana takan ɗauki lamirin mace duk da zafinta, shi kuma wata yakan ɗauki lamirin namiji duk da sanyinsa. Rana da wata dukkan su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi haka ne lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, sai ya ce ba sa dushewa saboda mutuwan wani, kar a ɗauka ko don ɗansa ya rasu shi yasa aka samu wannan dushewan hasken rana ko hasken wata. Ya ce a'a, ba sa dushewa saboda mutuwan wani, sannan ba sa ma dushewa saboda wani na raye. Idan kuka ga haka, to wannan sai ku yi gaugawa zuwa ga gurin sallah. Annabi ya ce aje a yi sallah. Kenan ba cika tituna za mu yi, mu yi ta ihu akan hanya ba. Wannan ya sa a makarantar sau Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai sani ba ya huta, amma da zaran ka ji ga yadda Annabi ya yi, ka zo ka saba ma karantarwar Annabi, to ka nuna Annabi ya ha'inci mutane, bai cika addini ba. Ga yadda ya kamata Annabi ya yi, ko ga saƙon da aka bashi ya isar amma bai cika ba. Yanzu kai ka gane za ka karantar da mutane don su cika wannan. Idan kuma a'a, ka yarda da cewa Annabi ya cika sako, to haramun ne gobe a same ka kan hanya don an samu dushewan hasken rana ko hasken wata, a yi dodo ana tafiya ana ihu ana ma Allah kiran karen farauta. Wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba sa dushewa don mutuwan wani ko don rayuwar wani. In kuka ga haka, ku yi maza ku je masallaci ku yi sallah. Wannan haka Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ga wata ruwaya kuma ya ce ku yi gauga zuwa ga masallatai, ba masallaci ba, masallatai. Akwai bambancin ku je ga masallaci a ce to ai mu nan garin ba mu da masallacin Juma'a, bille mu je gurin, sai ce masallatai. Kenan ko a angon ku za ku taru ku da limamin ku ya muku wannan nafila raka'a biyu mai tsayuwa huɗu a cikinsa, za a yi karatu kuma wato mai tsawon lokaci a cikinsa. Sai ku je masallatai ku yi gaugawa zuwa ga ambaton Allah, ku yi gaugawa zuwa ga addu'a Allah ya yi muku, sannan ku yi gaugawa ga istighfari, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakurenmu. Ga wata ruwaya kuma ku roki Allah, sannan ku yi sadaka, ku je ku yi sallah. Kenan ana iya sadaka don Allah ya kore wannan musiba da ake ciki, sannan kuma ana iya tsayuwa wato a yi ta addu'a. Ya ku bayan Allah, kalmar kusuf in ya zo da kafin da kaulasan, ana nufin wajen malaman fiqihu suna magana akan cewa yana magana akan rana ne, amma in ya zo da ha ƙarami mai ɗigo, ana nufin wato yana magana ne akan abin da ya shafi dushewan hasken wata. Dukkansu dai ya zo ga sunna cewa Alƙur'ani ya zo da lafzin da kha'u, ai ha ƙarami mai ɗigo. Wannan shine tafiyan haskensa dukka koko wani shashinsa. Annabi sallallahu ta'ala sallam ce idan rana ko wata suka samu dushewa, ku yi gaugawa zuwa ga masallaci. In kuka ga dama ku yi shi jama'a, ai jam'i, a gabatar da limami ya ba da sallah. In kuka ga dama kowanne ku ku yi shi guda guda, kowa ya tsaya gurin da yake yi sallah. Yadda ake yin sallarsa kuma shi wannan na kusubi ya tabbata dai ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An so hadisi daga Ibnu Abbas ya ce aka ce ya yi sallah da mutanen Basra a wajen lokacin da aka samu dushewan hasken wata, ya yi sallah da su raka'a biyu. Sai ya ce musu, ni na yi sallah da ku raka'a biyu saboda na ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi sallah, ya sallaci wannan wato raka'a biyu. Haka ne ya yi su cikin jami'i. Abin da yake cikin sunna shine a sallaci wannan sallah cikin masallaci, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sallaci wannan sallah a cikin masallaci ne. Aisha an ruwaito hadisi, Allah ya daidaita, ta ce lokacin da aka samu wato an samu dushewan hasken rana lokacin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita zuwa ga masallaci, sai ya tsaya, sai mutane suka zo suka tsaya a bayansa, ai suka yi sahu a bayansa, kamar yadda Bukhari ya rawaito hadisi mai namba 997. Sannan yana daga cikin sunna ba a yin kira sallah, ba Allahu akbar Allahu akbar, sai a riƙa cewa jama'a ku zo ga sallah, jama'a ku zo ga sallah. Haka nan ake ce ba a mata kiran sallah kamar yadda ake masallolin nan shida sallah. Na ce shida da ina nufin da sallan Juma'a wannan da muke kai. A'a, ba a mata kiran sallah Irin ta sallah wadda ake muayyana ba, akan mata kira ne, ku jama'a ku zo ga sallah, ku zo ga sallah, da lafazin sallan jama'a. Sannan sai Imam ya shiga ya sallace ta, raka'a biyu zai yi da tsayuwa biyu, raka'a biyu da tsayuwa biyu, tare da tsawaita tsayuwa ga kowane raka'a. Sannan kuma kowane raka'a yana da ruku'i biyu, za a sunkuya a tashi, a sake karatu, a sake sunkuyawa a tashi. Kowane raka'a yana da ruku'i biyu, sannan kuma za a masa a yi karatu ciki, a yi sujada ciki. Abin da ya zo daga Umar, an ce annabi ya ce lokacin da aka samu dushewan hasken rana a zamanin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya kira da a zo a yi sallah jami'i. Sannan a guguje ana bayyana sallah, wato ana bayyana karatu a cikin wannan lokacin din. Sai dai malamai suka ce mutane inda rana aka samu babu laifi, yana da kyau a haɗu a yi sallah. Amma inda daddare ne, saboda wani na da nisa, in ya zo ya sallan nan abin na iya faruwa ko 12 na dare ko goma abin nan ko 1 na dare. Sannan in aka fara sallan ba a barin sallan sai lokacin da aka samu hasken ya ɗauke. Kenan kamin hasken ya ɗauke dare zai yi sosai, majiya gajiyayyu ba za su samu damar koma gidansu cikin kwanciyar hankali ba. Don haka in dare ne kowa ya yi a gida, inda farko in daren ya ja kenan, in ko bai ja ba to ana iya taruwa a yi shi. Amma na rana shi ka ana buƙata a haɗu a cikin wato masallaci a yi sallah kamar yadda ya zo ga sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bin riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zaman lafiya ga musulmai. Idan suka ki, sai abin ya zamanto musu musiba, ko da ku abin da suke ganin yadda suke aikata wannan daidai ne. Kaɗan daga cikin misali, kamar yanzu ba in aka muka mutuwa ba mutuwar ne da ba dan uwanka ma da ya mutu ne fi damun ka ba, tuwon da zaka yi ta girka, saboda kun sa a shari'a, tuwon nan da za a yi ta girka ana fitarwa sai ya bata ma wanda aka mutu a rai. Wasu lokuta kuma makwabta ba sa samun dan faro Five Alive da Coca Cola da sauran, sai an yi mutuwa sai a ta kawo ana tara musu. Mamaci ya kwanta, a bashi kuɗi ya jinya, an kasa bashi, amma an ta siyo abinci wadda babu lada gurin Allah ana ta kashewa a banza. Allah subhanahu wataala ce walau annahum fa'alu ma yu'adhuna lakana khairan bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbitan wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani Allahu wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril Hakim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba.